Sarauniyar kyawawan Najeriya, wadda aka fi sani da Shatu Garko, wadda 'yan arewacin Najeriya kuma 'yar asalin jihar Kano, ta fitar da wasu zafafan hotuna waɗanda suka kunna wuta a kafafen sada zumunta. Shatu Garko, lallai kam son kowa ne ƙin wanda ya rasa. Ita ce Mrs. Najeriya ta shekara ta 2022. Shatu Garko ita ce sarauniyar kyau wacce ta ƙere ko kuma ta ɗare kowace ɗiya mace a faɗin Najeriya, musamman a wannan shekarar da muke ciki na 2022. Kamar yadda al'umma suka sani, lokaci zuwa lokaci sarauniyar takan sakin hotuna kala daban-daban, wadda yanzu dai haka hotunanta a kafafen sada zumunta suna da matuƙar yawa. Da zaran ka rubuta Aishatu ko kuma Shatu Garko, za ka ga tilin hotuna waɗanda ta saka a kafafen sada zumunta. Shatu Garko za mu iya cewa ita ce musulma ta farko kuma 'yar arewacin Najeriya wadda ta taɓa lashe wannan gasar na kyawawa na Najeriya, wanda yanzu haka ita ce sarauniya, wanda kambun yanzu haka yana kan Shatu Garko. Wadda dai lokacin da ta fito har ta yi nasara ga wannan gasa, ta sha ƙalubale da suka da yawa, duba da yankin da ta fito da kuma jihar da ta fito, jiha ne na addinin Musulunci, wato jihar Kano. Hakan ya sa suke kallon abin ya saɓa wa addini ya kuma saɓa al'ada. A ce yarinya Hausa Fulani ta fito irin wannan gasa ta sarauniyar kyau a kuma Najeriya, wanda kuma wato toshe kunnenta da kuma ji da faɗi da za a yi. Hakan ya sa ta kai ga irin wannan nasarar da ta kai a yanzu, a yanda wasu suke kallo, yayin da wasu suke kallon abin a matsayin taɓewa. Shatu Garko dai Mrs. Nigeria, a lokacin da ta samu wannan kambu da ta rataya a kanta, haƙiƙa ta samu tarin dukiyoyi wanda suka ƙara taimakawa wannan kambu nata. Ga mota ta alfarma, ga gida, ga tara miliyoyi, ga kuma alfarma a faɗin duniya. Shi sa za ka ga da yawa wasu suna kwaɗayi, sukan yi duk yadda za su yi wajen ganin sun cinye irin wannan kambu na sarautar. Amma da yawa daga cikin waɗanda suka fito Shatu Garko daga arewacin Najeriya a wannan taƙin ta zubar da su. Dama dai an ce mafi akasari saboda 'yan arewacin Najeriya ba sa fitowa ne, duba da cewa al'ada da kuma addininsu baya shiri da hakan. Amma a wannan taƙi misali ne da Shatu Garko ta bayar da ta fito daga yankin arewa a karon farko kuma ta doke dukkanin wasu 'yan kudancin Najeriya. Wannan shi yake nuni da cewa kyau yana daga arewacin Najeriya, amma sabida addini da al'ada ya sa ba a iya fitowa irin wannan gasa da duniya za ta san matanmu, domin addininmu ya yi umarni matanmu a ɓoye su, a killace su. Idan kuma fita ta kama, su fita cikin hijabi gami da niƙaf. Ashe kuma wannan gasa ya zama dole ka yi shigar da za ka bayyana duk wani sassa na jiki ya fito a fili gami da tsaraici, wanda wannan su ake dubawa da karairaya da kuma tafiya da salo kala-kala kafin mutum ya kai ga ɗarewa kan wannan sarauta. Wannan ba baƙon al'amari ba ne, amma fa a ƙasashen Turawa masu jajayen kunnuwa, domin su suka fara gabatar da irin wannan al'amari na gasar fitar da sarauniyar kyau tun daga matakin jiha zuwa matakin ƙasa da kuma matakin duniya da matakin yanki. Wato akan yi irin wannan zaɓe a matakin jiha, akan yi kuma a matakin ƙasa, kazalika akan yi a matakin yanki, kamar a ce yankin Afirka, sarauniyar kyau ta yankin Afirka, sarauniyar kyau ta ƙasa kamar a ce ta Najeriya ko ta South Africa ko ta Ghana. To dai Shatu Garko, wannan dama da ta samu yana nuni da cewa nan gaba za ta iya fitowa takarar sarauniyar kyau ta Afirka kuma ta iya nasara, wanda daga bisani wannan zai ba ta dama kuma ya share mata fage na neman sarauniyar kyan duniya, wanda in ta je ga nan takan iya samun nasara, wanda kuma daga nan takan iya samun babban wani ƙarin dukiya da arziki da kuma hanyoyi a faɗin duniya, wanda lallai kam za a iya cewa masha Allah ta wani ɓangaren, ta wani ɓangaren kuma sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.